Wannan take cewa mijinta ne yake son ƙara aure. Ta ce ita kuma a duniya ta tsani kishiya, ko sunan ba ta son ta ji. Kwatsam mijinta ya zo mata da batun ƙarin aure, ita kuma tana ga da ta zauna da kishiya gwara ta rabu da shi, saboda tana da yaƙinin cewa idan ya mata kishiya wata rana za ta iya illata ta ko wani abin daban.
Subhanallah.
Shine take so ya sake ta ma tun yanzu. Idan ya sake ta ba ta yi laifi ba, tunda shi ya ce sai ya ƙara aure, kuma ita zuciyarta ba za ta ɗauka ba.
Ita wannan ka ba a mata kishiya?
Ba a mata. Za a ga tashin
Wannan wace hajiya ce wannan haka?
Hajiyar birni ce.
Mata kenan, mata akwai mulki da sarauta. Wato shi yasa nake gaya wa 'yan uwana maza, duk wanda zai aure fa, ka tsaya ka binciki matar da zaka aura, yarinya da zaka aura. In ka je ka aure mai zazzafan kishi, billahi azimu, masara sai ta fi ka saukin gashi. Masara, ka gane masara haka ake juya ta, ana fifita, ana gasa ta. In ka faɗa hannun mace mai mugun kishi, za ta gasa ka iya gashi. Yanzu ka gani wannan ta kana karan tambayan nan, kawai mijin nake tausayawa. Yana ganin abin da yake so bai isa yi ba. Kuma yanzu haka da kake wannan, ba mamaki ta yi nasara a kansa, ta hana shi ya ƙara auren.
Gaskiya dai.
Ai na yi magana, wata mata ta ce, to shi din dan me zai ƙara? Yau dan me malam kuna ɗaure mata gindi, maza gindi, ku ta cewa ai ta ƙara aure? Ni wallahi duk karatun ka ina son sa, amma in ka zo kana magana a ƙara auren nan, ni duk sai in ji abin ya fita a raina. Ba ilaha illallah. To a nan gurin, baiwar Allah, Allah miki albarka. Ai malam tana da ƙoƙari matan da tana bin wa'azuka da karatuka, tana neman shawara. Wannan ra'ayi da kike kansa na cewa ke ba za ki bar mijin ke ƙara aure ba, kuma in ya ƙara aure sai kin illata kishi yadda ya ƙara miki, ra'ayi ne na laifi, ra'ayi ne na kuskure, kuma kina kan haɗari. Idan baki bari aka miki ba, ayi wa yake kishi yayi. Yar uwata mai hana mijinta ƙara aure, ki sani kina hana mijinki abin da Allah ya halatta masa. Yar uwata mai yaƙar mijinta saboda ya ce zai ƙara aure, ki sani cewa soyayya ki ta zama ba ta daidai ba, soyayya ki ga mijinki ba ta gaskiya ba ne. Dan duk macen kirki da take soyayya na ƙwarai ga mijinta, to tana son abin da mijinta yake so. Haka kuke faɗa, mai gida ai duk abin da kake so ina so. To kin ga dukan nan fa har da cikin ƙara aure da zai ƙara. Kar ki hana mijinki ya ƙara aure dan baki da hujja. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani: fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu. Yar uwata, Allah ne ya ce namiji ya ƙara bibbiyu ma aka ce, ke kuma kin ce a duniya kiran sunan kishiya ma ba kya so ki ji. Ayi uku, ayi huɗu. Wanda yake ganin ba zai iya adalci ba ne ya haƙura da mace guda ɗaya. Da haka ki ba wa zuciyarki haƙuri, ki zo mu ci gaba da tafiya a wannan makaranta tamu ta 'yan nasiha ga mata da jan hankali gare su. Wataƙila ko Allah zai taimake mu sassaƙe miki zazzafan kishin nan. Amma wallahi ba ki da dalili ki hana mijinki ƙara aure, ba ki da dalili ki yaƙi mijinki akan zai ƙara aure ba tare da wani uzuri da kika bayar ambatacce ba ko karɓaɓɓe a shari'a ba. Dalilin ki kawai ke ba kya son kishiya, dalilin ki kawai ke sunan kishiya ma ba kya so. To dama an ce miki duk abin da kike so a duniya kike samu? Kuma dama an gaya miki wannan duniyar abin da mutum yake so yake samu? Wa ya gaya miki? Ai da yawa za a yi abin da ba kya son sa kuma ki haƙura. Ke dai ki je ki dage da addu'a kawai. In ba kya son mijin naki ya ƙara aure, in kin fi ƙarfin shi a addu'a, shikenan ki je ki ta zama, ya ta zama da ke, daga ke sai shi. In ko ya fi ƙarfin ki a addu'a kuma ya fi ƙarfin ki a gida, to ina miki albishir, insha Allah sai kin ga kishiya tana zagayawa a tsakar gidanki. Saura kuma ki je a ƙara miki auren, ki je ki illata ta, wallahi sai Allah ya kama ki. Ban sani ba. Wannan kalmar za ta illata ta ɗin fa.
Da gaske take fa malam.
Da gaske ne ko?
Gaskiya haka ne. Ai ta da shi za ta gaya, ba mu za ta rubuto ba.
To To yanzu injiniya, fatawa za mu canja ko ya za a yi kenan?
Ai yanzu abin da take tambaya A'a, ai dama ita abin da take tambaya. Yanzun ta ce ya sake ta ne. In ya sake ta ba ta yi laifi ba, tunda ya ce sai ya ƙara aure.
Ita kuma ba za ta iya ɗauka
Na manzo Allah ya ce duk matar da sallallahu alaihi wasallam ta nemi mijinta ya sake ta fi ghairi ma ba'asin, ba tare da wani laifi ba, to ba za ta ji ƙanshin aljanna ba kwata kwata. To wannan baya cikin laifin da za a nemi mace ta saki a sake ta ai.
Gaskiya dai kan.
To amma kuma ra'ayi ne, malam. Ni dai a fatawata, kuskure ne ki kashe aurenki saboda za a ƙara miki kishiya. Kuskure ne ki kashe aurenki saboda za a ƙara miki abokin zama. To amma kuma kina kuma da 'yanci a addini, akwai 'yanci, tunda ke a ra'ayinki ba za ki zauna da namiji mai mata guda biyu ba, ke sai mai mace ɗaya. To in kin ga za ki kashe auren, sai ki je ki kashe, sai kuma ki ta shela ki ce duk wanda zai aure ki to ya tabbatar fa ke wahadaki ne, la sharika laki kenan, ke kaɗai za ki ta rayuwa ba ƙari.
Ga options da yawa ma su raba gida, tunda sai ta ganta za ta illata ta.
To gashi injiniya ma ya kawo miki wani abu, ki sa a raba muku gida, tunda mijin yana da ɗan hali da zai ƙara aure, ya raba muku gida, wata ya kai ta ƙarshen yamman gari, ke kuma kina ƙarshen gabar, ko ba haka bane? Ko mutuwa kika kin ga kina kusa da gabar, wata ya kai ta can, wata ya kai ta nan. Ki haƙuri ki bar shi kwana biyun, in ya tafi ki ji a ranki kamar ya yi tafiya ne, ya je wani gari ne.
Shikenan.
Ki gaya wa zuciyarki, ko an ce miki ya tafi ɗakin kishiya, sai ki ce a ba can ya tafi ba, ya yi tafiya ne, ba shi kenan ba? Kai, wannan mata mu yi mata addu'a, Allah raba ta zazzafan kishi.
Amin, amin.
Allah ka raba da wannan baiwa Allah da zazzafan kishi.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mata.
Amin.
Allah ka bata abokiyar zama da za ta yi mata ladabi da biyayya da da'a.
Amin, amin.
Kai, Allah.